Wai ina kika saka min wannan hulan ne?
Duk na duba ba ta ciki, ba da za ka haɗa kayan wanki ba ka haɗa da ita?
Oh, an yi haka. Kin sai yanzu abubuwan sai kai ta yin abin nan kan rinka manta me ma kake yi ne.
Wallahi.
To je in yi ƙoƙarin ansa su.
Me gida, don Allah yanzu ba za mu tashi daga wannan gidan ba. Kullum in ya zo ya dinga ihu, maƙota duk su tsaya suna ji suna kallo.
To, ke wannan kake abin da yake yi kai ɗaga miki hankali.
Haba.
Kawai irin bore ne dama duk wasu masu haya haka suke. Idan suna so su ƙara ma kuɗi sai su hau borin ƙarya. Ko kuma su rinka wani birgimar wani wane ne ɗansa zai yi kaza, kana tashi za su fara neman wani wanda zai mai gurbinka.
To, gaskiya dai da za a tashi a ban mai gidan shi, shi ya fi kawai a ban mai.
A'a, a'a, dakata, ai sai na ƙure shi.
To, to,
Sai na ga ƙarshen wannan abin da yake so ya ga yayi a kai. Kawai ƙarin kuɗi ne yake so yi ba wani abu ba.
shi ke.
Ha? Shi ko?
Ka ji ko? Ka ji sai irin abu. To, Allah ya kyauta.
Wa alaikum salam.
Ka samu saƙo na?
To, Malam Iro, kai ne dama kake ta ba da saƙo a gidan nan?
Eh, haka na gaya mata, na ce iye mai gidan nan ne ya zo. Saboda haka ni buƙata ta ka tashi, saboda wato na ga yanayin canje-canjen da kake.
To, Malam Iro, in na ga abin nan, ai ba ɗaukar shi zan yi in tafi da shi ba. Wannan gyaran kuma da na yi na ga uwa na ƙara kyautata ma gidanka kenan. Ina ce irin mu ya kamata a rinƙa baiwa gidan.
Ko da kyautatawa kake yi, ni ban gane ba, in ba wani laure cikin naɗi, a ina zaka dinga ka canza ƙofar nan, ka canza windo, ka ci abubuwa, kai har tayil ma aka ce kawo wani ɗaki a cikin gidan.
Ban ɗaki ma da ya rufta ka gani na aikin shi ban gaya ma ba. Na sa aka yi na tangaran ɗin nan da ake tunda muna ɗan shiga birnin nan.
Oke, wato ka yi haka salon in na zo in kasa gane gidana. To ni da abin da nake so da kai in gaya maka, kawai ka tashi ka bar min gidana.
Sha'ani da mutanen ƙauye akwai wahala. Wannan gyara da na yi na ga gidan nan dai gidanka ne, naka ne, ba nawa ba ne ba. In na tashi ni ma Allah ya hore na yi nawa abubuwan nan ba ɓamɓare su zan yi in ce zan tafi da su ba. Naka ne dai hannunka zan mayar ma da su.
Na Madina, magana ɗaya, so nake a tashi a bar min gidana. Ka tashi ka tattara naka naka bar min gidana. Kawai.
To na fahimce ka. Na fahimci inda ka dosa. To ko dai za a tashi mutum daga gidan haya ina ce ana ba shi notice na isasshen lokaci wanda ko i nasa ko i nemi wanda ya fi wannan zauna kafin ya gama wannan ɗin nan.
Ba ruwa da notice. Na baka sati 2 ka tattare naka naka ka bar min gidana. Dan uwana zai aure zan saka shi, wannan magana ita ce ƙarshe ni da kai.
Sati 2. To sai in ga wanda za ka kaya karɓan ma wannan gidan. Ai notice ni da kai ko kotu za mu je sai mun wuce shekara 2. Bari ma ka gani.
Yau ya daga gilas ɗin mana mu tafi.
A'a Falmata, ai wannan abu ne ya shafe ki tsakaninki da wanki ko ba haka ba ne ba. Bai kamata a ce ina shiga batun yanzu. Ki bari idan lokacin da ya kamata in shiga, insha Allah sai in shiga.
To shikenan, amma gaskiya na so a ce mun tafi tare da kai.
Ba matsala in Allah da ina nan ina jiran ki ko awa ne wani ki je ki da ina nan ina jiran ki a cikin mota.
To shikenan, bari in je in dawo.
To shikenan da Allah ya da mutan gidan.
Yawwa, na Madina. Wannan shine Malam Musa. Shine wanda zai shiga gidan nan.
Na ya shiga.
Eh, shine dan hayan da in ka kwashe kayanka zai mai gurbin ka.
To haka ban kwashe kayana ba iyalina suna ciki kawai sai a ƙara min wani.
Ban
Ko a musulunci ai ana ba da notice mai tsayi. Yaushe na muka magana nan da kai?
Okay, ka manta yau kwa sati 2 da kwana 1 notice ɗin da na baka?
Wai ni abin da ban gane ba. Dama akwai mutum a ciki ne?
Mutane kai ko sai na kira ma wani ka gani.
Ba za ka kira mu da iyalin kan gansu ba. Me ya A ya za in shiga gidan mutum da shi a ciki wala an mara walakanci nan gaba ni ma za a iya walakanta ni kenan in na shiga ciki.
Idan akwai mutum a ciki ba gidana ba ne?
Ba zai iya ba gaskiya. Ba zan iya ba.
Okay, kai abin da zaka ce kenan.
A'a ba haka ba ne ba. Abin da ka duba in kai masa haka ni ma nan gaba za ka iya aikata min haka.
Salamu alaikum.
To shikenan.
Gaskiya ba zan iya karɓan wannan gidan ba.
Kai na Madina ba maki mu haɗa baki shikenan zan zo zan
A'a ba zancen haɗin baki. Bayan da za a yi mutum yana ciki ka zo ka ce masa ya tashi za ka saka wani a ciki. A'a wannan ba tsari ba ne.
Na san abin da zan yi, na san abin da zan yi, zan zo a ɗaya kwana. Za ka ga abin da zan maka.
A'a rushe gidan zaka zo a yi. Ka san me ya haɗa ni da wannan mutumin? Tun da ya ga ina mai gyararraki a gidan nan, Na sanja ƙofa saboda yanayin tsaro. Na yi fenti a gidan nan, na gyaggyara masa wunduna. Shi kenan ya ɗauki karan tsana ya ɗora min wai zan cinye mai gida.
To wannan ai kai taimaka masa kai.
To.
Ana ai irin ku ya kamata a dinga baiwa haya tunda za ku gyara. Wallahi irin ku ya kamata a dinga ba.
Kai.
Kai, subhanallah. To Allah ya kiyaye, sai an jima.
Kai, bari dai in rinka yawan tsayuwa a cikin gidan. Kan na je na fita in ga mutum ya ɗaya kwano.